Kai, ni ban gane ba. Wai menene ne haka? Ka buɗe randa, ka buɗe tukunya.
Kuɗi nake nema. Ina kyauta zaton ma a cikin dare ne ya shiga ya kwashe kuɗi na cikin aljihuna.
Maskin dare ai idan ya zo gashi yake ɗiba.
Sanin da kika yi.
Idan baki sanar da ni ba abin da yake damun ki, to wa za ki gaya wa?
Miliyan 10 ne.
Ɗana ba talaka ba ne. Allah ya bani mai arziki a gida.
Maimakon ki ce mai naira miliyan 20 zai ba da.
Wai Alhaji Kabiru mai kuɗin ruwan nan dan rainin wayo wai kira ni kamar abin arziki. Wai kike ga mu cewa wai ai tun da fuskanta ruwa ya bata min gefen gidana in sayar masa da gidan nawa.
Wannan gidan da muke ciki za shi.
Eh mana, baki da baki ga ba kunya ba tsoron Allah.
Idan aka siyar mai da gidan namu, gidan uban wa yake son mu koma mu zauna?
Da Allah malama, kin ga wannan magana ba taku bace ba. Kawai ku banni zan je in same sa. Amma akan me? A banza an ya daure ki wallahi ya daura banza wallahi. Har sai igiya ta yi sauran aka daure ki.
Tun ɗazu ke muke jira muna zaune, muga dawowarki domin ki bamu labarin yadda kuka yi da ɗan gwamna.
Amma kina jin ba za a samu matsala ba?
Babu wata matsala da za a samu.
To nawa za ku siyar?
Naira miliyan 40 za mu siyar da gidan nan.
Kai, miliyan 40? Kai ka taba ganin miliyan 40 da idan ka?
Shi yasa tun farko na gaya maka ba irin halin mu ɗaya da babana ba.
To yanzu Ɗahiru, Ɗahiru, yanzu in ka sayi gidan me za ka yi da kuɗin?
Hamra nake so in share wa hawaye ko bata cancanci haka ba ne ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutane ta dawo kan mu, Ɗahiru.